ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin samai da ƙasai, da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Tudun Maliki, garin Kano, Najeriya, don ci gaba da karatunmu da muke yi na littafin Alkaba'ir, wanda muna yin shi duk a ƙarshen wata-wata, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan kabira ta 49 can wajen ƙarshenta. Nawa ne kwanan wata yau? Na'am? 27 ga watan tara. 27 ga watan Rabi'u Sani bai kai 27. Yawwa. 5 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1440 da arba'in da nawa? Da bakwai. Wanda shi ne dace da 27 ga watan tara shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Darasi na nawa? An manta ko? To barin bari baran faɗa ba don kar mai kuskure saboda ana rikodin. Muna nan cikin bayani akan wato ibtila'i da jarrabawa da masifa da ka iya samun bawa da haƙurin da ake so ya yi. Yau za mu tashi ne akan magana ta al'imamul Mada'ini. A can ya ce, wa ƙalal Mada'ini: ra'aitu bil badiyati imra'atan lam ara jildan andaru minha wala ahsan wajhan minha, wa qultu tallahi in fa'ala hadha biki al-i'tidal was-surura, faqalat kalla wallahi inni la bad'u ahzanin wa khalf humumin wa sa'ukhbiruka kana li zawjun wa kana li minhu ibnani فذبح أبوهما شاة في يوم الأضحى والصبيان يلأبون، فقال الأكبر للأصغر: أتريد أن أريك كيف ذبح أبي الشاة؟ قال: نعم. فذبحه، فلما نظر إلى الدم جزع ففزع نحو الجبل فأكله الذئب، فخرج أبوه في طلبه فتاه أبوه فمات عطشا، فأفردني الدهر. فقلت لها: وكيف أنت والصبر؟ فقالت: لو دام لي لدمت له، ولكنه كان جرحا فاندمل. Malamin Al'imam Muda'ini ya kawo mana kissar Wata mata ne da Allah ya jarrabe ta. Allah ka jarrabe mu da abin da imaninmu zai iya ɗauka. Ya ce wata ran a ƙauye ya ga wata mace, tun da yake bai taɓa ganin mace mai fata, mai kyan fata da kyan fuska irinta ba. Ya ce kai, wannan an daidaita ki kuma a tattare da ke akwai farin ciki duk wanda ya ganki. Shi abin da ya lura da ita kyan halittarta. Sai ta ce wallahi a'a, ni da kake gani na, wato ina tattare da ahzan, baƙin ciki, kuma na bar damuwa, amma zan baka labari, wasa ukhbiruka, zan gaya maka ka ji me ya faru da ni. Ku ji wannan kissar da kyau, don idan Allah ya jarrabe ka, kana jin Allah ya maka jarrabawa, to sai ka cino wane shi kuma masifar da ta same shi, kai bai kamata ma ka buɗe baki kai magana ba. Ta ce yadda al'amarin yake shine, kana li zaujun wa kana li minhu ibnani, ina da miji, ina da 'ya'ya biyu a tattare da wannan mijin. Wata rana uban yara na, mijin kenan, sai ya yanka akuya a gida a ranar sallah fi yawmil adha. A lokacin da ya yanka awakin nan a ranar sallah, yara suna wasa suna kallo, ubansu ya yanka akuya ko tunkiya. Wata rana kurum ɗaya daga cikin yaran guda biyu, babban sai ya ce wa ƙaramin yaro, ƙaninsa kenan, a turidu an uriyaka kaifa zabaha abi sha? Kai ƙanina, kana so in nuna maka yaya babana ya yanka akuya? Babban yake gaya wa ƙaramin, in nuna maka yadda babana ya yanka akuya? Sai yaron ya ce ƙwarai kuwa, ina so in gani. Qala na'am. Fa zabahahu, kawai ya ɗauki wuƙa ya danne yaron sai da yanka shi. Bari in taka full stop a nan gurin, bari mu ɗiga zance a nan gurin. Kaga yaro da kake gani ƙwaƙwalwarsa daban ne, ba irin ta babba ba ne. Daidai da yanka dabbobi da awaki ko yanka kaza, zai iya ɗaukan wannan abun tunda ya ga ubansa ya yi. Ai bai da aya ko hadisin da zai nuna masa cewa ya yanka ɗan uwansa haram ne. Ƙwaƙwalwar sai ta bashi cewa ai abu ne ma abin daɗi. A nan gurin kaga uban ne ya yi kuskure, ya je yanka ragon layya a gaban ƙananan yara. Ashe yaro ya yi tefin, ya koya, ya ga yadda ake danne rago a yanka, sai ce bari ya gwada da me da ɗan uwan shi. To sai ka mai da hankali. In ka zo sai ka ce ku tafi, ku tafi, ku tafi. Kuma yanzu ka ga yadda yara suke, an zo duk inda ake ranka alayya za ga suna cika wuri. In dai za a yanka akuya ko rago za ga suna kewayewa suna kallo. Ba mamaki wani wawa a cikin yaran ya ce bari ya gwada akan ɗan uwan shi. Wani uba ne yake ajiye yara ƙanana yana kallon fim tare da su Ku nutsu fa, ku fahimci abin da nake faɗa. Uba ne yake zama yana kallon fim tare da 'ya'yansa a falo. Wannan yana ga yadda ake kashe wannan, irin wanda suna amfani da wuƙa, wannan ya birma wannan, wannan ya soka wannan, wannan ya ɗauki wuƙa ya yanke wannan. Kawai sai wani daga cikin yaran sai ce, zo mu yi wasan fim ɗin nan. Ya ɗauki wuƙa ya birma wa ɗan uwansa sai da ya kashe shi. Laifinsa ne ko laifin ubansa? Laifin ubansa ne. Ku yi haƙuri. Mun kama wani yaro, an kawo mana kes ɗinsa, yana faɗe wa ƙanwarsa ƙarama. Shi yana ƙarami kuma ƙanwar ma 'yar ƙarama. Ba a ma damu ba, an bari suna kwana a ɗaki ɗaya. A tafi unguwa, a tafi a ba su. Uban ya ce ya yi mamaki, yaron nan yaya aka yake wannan abu. Aka ta bincikansa, a makaranta ne? A'a, a ina ne ya koya? Da muka ritsa shi yaron nan ƙarami, sai ya ce babansa ne ya ga yana yi da uwarsa. Ku yi haƙuri, maganan ba ta da daɗi, amma karantawa ne, dole mu gaya wa mutane, saboda wani in baka mai ƙararraba baya ganewa. Ina ka koya? Ya ce ba za a dake shi ba. Ce eh. Ya ce babansa ne ya gani yana yi da uwarsa, shi ne shi ma yake da shi. Bai ma san wani abu na daɗi ba, bai sani ba. To ku kula, amfanin zuwa makaranta, aiki da abin da aka ji. Tarbiyya tana da muhimmanci. Ku zo ku yi ta kunna wa 'ya'yanku fima-fimai na Turawa, ku yi ta kunna musu fima-fimai na Hausawa. Yaro yana ganin ana rungumar mace budurwa, tana rungumar kaza kaza da sauransu. Wallahi wallahi akwai haɗari. Ku dawo kan kisan al-Imam al-Madaini. Yaro ya ɗauki wuƙa ya yanka ƙaninsa. Kawai sai ga jini yana ta zuba. Falamma nazara ila dami jazi'a fa fazi'a. Ya karkada, ya tsorata, ya firgita. Jini ya ruga da gudu na hawal jabal. Ya yi kan dutse saboda ya ga jini, ɗansa yana ta buge, ƙaninsa yana ta buge-buge, jini yana ta zuba. Yana dannawa ya shiga daji, ya je wajen dutse, tsorata ya damu. Ya ci rashin sa'a, yana zuwa ya haɗu da kura, ita kuma shi ma ta cinye shi. An yi asarar mutum nawa? Sai ga ubansa ya fito, ya ga gawa, ya ga jini. Ina ɗanka? Aka ce ai ya ruga da gudu, ya firgita. Uban shi ma sai ruga da gudu ya tafi dan ya je ya nemo wa, ya nemo ɗansa. Yaro ashe daji ya shiga. Ya kasa gane ta ina ma dutsen da zai hau, ta ina yaron ya bi. A wajen neman ɗan fataha abuhu, shi ma uban ya ɓata a daji. Yayyayi ya dawo gida, duk inda ya tafi ba iya, ba hanya, ya ɓata. Famata atashan, bala'in ishirwa ta kashe shi, ya faɗi ya mutu. Yana kusa da gida amma bai gane ba, ya ɓata. Kana ji na ko?
Duk wani abu da zai same ka, Allah ya kare ka da ka je daji ka bata, ko ka je sahara ka bata. Malam, ga ka dab da gida, sai a danna ka, da ka yi nan ka ɗan yi tafiya za ka bulla, sai a danna ka a ce idan kai ta tafiya sai ka gaji, sai ka ga kamar ba nan ba ne, ka daɗa yin kudu, kai ta tafiya, ka je ka tarar da mamakon ruwa, kai ta yawo kafin ka je ka dawo, ko ka haɗu da dabba ta cinye ka, ko ka faɗa wani ramin da ba za ka iya fita ba, ko kuma bala'in yunwa da ƙishirwa ya kwantar da kai, ya zaunar da kai, ka faɗi ka mutu. Dattijo wajen neman ɗansa ya ɓata, ƙishirwa ta kashe shi. Wannan matar take ba da labari, ita wannan matar da mada'i ne yake cewa kai, ya ga tana da kyakkyawan sifa da hali, wannan ai kin samu dacewa da waye da waye. Ta ce kai, rabu da ni, baka san abin da Allah ya jarrabe ni da shi ba. Ta ce kawai Allah ya zamani ya banni ni kaɗai, babu ‘ya'yana ba miji. Ya ce da ita, ke yaya labarin haƙuri? Ta ce in haƙuri ya dawwama gare ni, ni ma zan dawwama, zan yi ta yi, ya zan yi? To sai dai matsalar rauni ne da ya kumbura yake zubar da jini da ruwa. Ina cikinsa, ina cikin bala'i, ina cikin tashin hankali. Yanzu wannan matar tana cikin jaraba ko ba ta ciki? To ka roƙi Allah idan zai jarrabe ka, ya maka jarraba mai sauƙi wanda za ka iya tsallakewa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان له فرطان من أمتي دخل الجنة، يعني ولدين. Ibn Abbas ya ce na ji manzo Allah yana cewa duk wanda yake da 'ya'ya faratani, 'ya'ya biyu a cikin al'ummata suka mutu masa suna ƙanana, to zai shiga aljanna. Duk wanda 'ya'yansa guda biyu suka mutu masa, suka riga shi mutuwa, faratani ɗin yara ƙanana suka riga ka mutuwa, farat, sai ka yi haƙuri. Ka san mutuwar yaro bai da daɗi. Mutuwar yaro shiga jiki, shiga rai. Gwanda babba ya yi girma, wataƙila an yi ta faɗa da shi, ya ɗan taɓa rashin kirki, ya yi abubuwa, ya ci rabansa, ya yi kaza. Amma yaron da ake da buri a kansa, kai ba za ka san daɗin yaro ba saboda ba ka yi aure ba ka haihu. Ƙwarai, duk wanda ya haihu Allah ya fara tara masa 'ya'ya ko guda nawa ne, yaro yana da bala'in shiga rai. To ai jikinka ne, ai part of your body ne Allah ya zaro maka shi. To in Allah ya ɗebe maka ɗaya, kai haƙuri, ya daɗa ɗauke maka wani ɗaya, kai haƙuri, duk suna ƙanana. To an ce shi kenan, in dai ka yi haƙuri, to sakamakonka saboda mutuwan wannan 'ya'ya guda biyu da suka riga ka, kai ɗan aljanna ne. Allahu akbar. Akwai abin da idan ka ji sai dai ka yi kabbara, ce Allahu akbar, ba za ka ce Allah ya baka ba. Wannan sai magabata, za mu karanta yanzu za ku ji. قالت عائشة رضي الله عنها بأبي أنت وأمي يا رسول الله فمن كان له فرط. Aisha ta ce fansarka babana da mamana ya manzo Allah, to yaya mutumin da ɗaɗe ne ya mutu masa? Qala wa man kana lahu faratun ya muwaffiqa ko muwaffaqa. Har mai ɗaɗaya ma da Allah ya ɗauke masa ɗan yaronsa ƙarami guda ɗaya ya mutu ya riga shi tafiya, ya yi haƙuri saboda Allah ya kai zuciya nesa, shi ma ɗan aljanna ne. Ya ke datacciya, Muwaffaqa, wanda Allah ya datar da ita, addu'a ce mata Allah ya datar da ita. Qultu faman lam yakun lahu faradun min ummatik? Aisha kenan. Sai ta ce to ya manzo Allah, wanda kuma a cikin al'ummanka yake shi bai da ma ɗa ko ɗaya da ya mutu masa. Tana nufin ita kanta kenan fa. To ai bata taɓa haihuwa ba. Sai annabi ya ce ana faratu ummati lam yusabu bi misli. Ta ce ya ce ni ne farat duk al'ummata, ni kuma ni ne magabacinsu, babu wata masifar da za ta same su su yi baƙin ciki da damuwa irin mutuwata. Lam yusabu bi mithli. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Tirmidhi a cikin Mukhtasar Shama'il, kuma Albani ya raunana hadisi a cikin Da'iful Jami'. Wa an Abi Ubaidah radiyallahu anhu an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qaddama thalathatun min alwalad lam yablughu alhinsa kanu lahu hissan min an-nar. Irin hadisin. Duk wanda 'ya'ya guda uku, kaga wannan hadisin 'ya'ya uku, duk wanda 'ya'yansa guda uku suka gabace shi tafiya, 'ya'ya uku suka gabace shi tafiya mutuwa kenan, ba su balaga ba, waɗannan 'ya'yan za su zamanto mai katanga ne da za ta hana shiga cikin wutar jahannama. In dai ɗa uku ya wuce maka bai balaga ba, 'ya'yanka ka binne uku, in dai ka yi haƙuri to ka shirya kawai, insha Allah za ka shiga aljanna. Kun ga duk wannan jama'a haƙuri ake ba wa masu ibtila'i. Duk jarrabawar da ta kai akar makalla aka ce in kai haƙuri sakamakon ka aljanna, ai babba ce. Yanzu kamar makanta ne, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Amma akwai garaɓasa a makanta ƙwarai. Annabi ya ce duk wanda Allah ya raba shi da masoyansa guda biyu, idanuwansa guda biyu, yana raye, aka ɗauke maka idonka ka zama makaho, kai haƙuri, ba ka da wani sakamako da Allah zai maka in ka mutu sai gidan aljanna. Amma malam ka kwatanta masifar rashin ido. Don Allah yau in a tashi a karatun nan ka gwada rufe idonka na minti 5 a hanyar tafiyanka gida, ka sha mamaki. Ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima? Da Allah ya baka kana kallo, ka san masifar rashin gani kuwa? Akwai wanda yanzu fa bai sai tuka mota da daddare ba, baya gani. Akwai matar da na sani magariba tana yi sai dai ta zama makauniya. Magariba tana yi ta zama me? Idan ɗaukewa ke. In kaga ta buɗe ido tana gani sai gobe da safe. Ka tambaya makaho kam ya zai shiga banɗaki. Akwai mutumin da na san shi ahlus sunna mai kirki, mutumin ƙwarai, makaho ne tun muna yara. Wallahi wata rana na je za mu gaisa da shi, kawai aka ce mu ayya ayya mutu. Me ya faru? Ka ce wallahi wata rana ne ya fita da daddare, matarsa ba ta nan, fitsari ya kama shi, yana lallaɓawa ba ɗan jagora, ya fita zai shiga banɗaki ya kama ruwa sai faɗa rijiya. Yana lalumawa yana neman banɗaki, kurum sai ya ji shi a cikin rijiya. Ya zauna a cikin ɗaki ya fitsari bai zai yiwu ba. Matar da za ta raka shi ba ta nan. Ya ce bari ya lallaɓa ya san hanya, ashe ya kan rijiya. Ba a yi tunani cewa gidan akwai makaho a rufe rijiya da daddare ba, ba a yi ba. Malam, malam, Ka roƙi Allah fa Allah ya jarabe ka da abin da za ka iya. Kurma. Yanzu ina ce ni'ima ce duk ta tara ku anan. Ai kuna jin abin da na faɗa ne, shi yasa kuka zauna kuna ta kallo na kuna ji. To yau akwai ɗan uwanka da baka fi shi halitta ba, baka fi shi komai ba, komai tas tas. Amma Allah ya toshe jin. Duk abin da zan faɗa nan sai dai ya rinƙa bin baki na baya ji. In kurma fa ko bom aka tayar fa baya ji. Duba ƙarar bom. Sai dai ya girgiza in yana kusa da bom ɗin, amma dai wai ƙara. Kurma fa in yana tafiya fa ko akan babur ko akan mota, kaga dai an yi zai tuƙa mota misali, amma duk hon ɗin da za a yi mai ba zai ji ba. In ya tada motar ta tashi ma bai zai ji ba, sai dai ya ga alama. Ka taɓa yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar da ya maka? Shi ɗan uwanka da Allah ya jarabe shi ya cire ya ɗauke jin nasa, laifi ya yi wa Allah? To sai in ta lissafo maka su yanzu har gari ya waye. Shi yasa na ce maka kai addu'a, Allah idan zai jarrabe ka, Allah kamar da jarraba da imanin mu zai iya ɗauka. Wani fa daga ciwon ido fa wasa wasa, a da sauƙi ido yana fa abin nan yana kyau da sauƙi, a ɗiga magani a yi ka, daga nan kurin idon ya tafi, daga nan idon ya tafi. Ustur ya rabbi ustur ya rabbi ustur. Shi yasa kar kai wasa da addu'a. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Annabi ya koya mana addu'a da safe wannan addu'ar, da rana wannan addu'ar. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan addu'ar kwanciya kenan. Da sunanka ya Ubangiji na shimfiɗa gefe na. Idan ka riƙe raina a wannan dare, kai mata rahama. Idan ka saki raina za ta ci gaba da mu'amala da yawo, to ka tsare mini raina kamar yadda kake tsare bayan ka salihai. Ya Rab. Fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Irin tsaro da kake bawa bayan ka salihai, ya Allah ka bani. Ya kamata ka rinka kwanciya bacci baka addu'a. Ka san abin da yake biyo bayan ka, ka san fitilar da take neman ka, ka san bala'in da yake kanka, amma shaitan ya hana mu. Annabi ya koya mana Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti. Ya Allah ka tsare min gabana, ka tsare min bayana, Allah ka tsare min damana, ka tsare mini haguna, ka tsare mini samana, ka tsare mini ƙasana. Kullum annabi ya koya mana mu rinƙa yin wannan addu'a. Lesh, saboda mu koya mu rinƙa yi don mu samu kariyar Allah. Wannan duka misalai ne na ibtila'i, jarrabawar da Allah ka iya yi wa bawa a gangan jikinsa, ba wai jarrabawar da za a yi maka na waninka abu ya same shi ba. Yanzu wannan matar me za ka iya mata na haƙuri? Rago fa na sallah aka yanka a gidansu, a gaban 'ya'yanta. Ashe ita wannan ragon sallan da aka yanka ya zama mata bala'i.
Ɗanta ya ɗauki wuƙa ya ce bari ya koya wa ƙaninsa, bai sani ba. Yaro, ƙwaƙwalwar yaro ba ta nuna ba. Ya danna wa ɗan uwansa wuƙa ya yanka shi. Jini ya ɗauke shi, ya tsorita ya gudu. Daga gudu kuma ya je haɗu da kura ta cinye shi. Uban ya fito shi ma yana bin sa, ya je ya ceto ran. Shi ma a wajen neman ɗan shi ma ije ibata. Bala'in ishirwa ya kashe shi. Ita kuma matan Allah ya jarrabe ta da nisan kwana ta ƙi mutuwa. Wani aure za ta yi wannan ta ji daɗi? Wani miji za ta aura ta ji daɗi? Wani ɗa ne za ta haifa ta manta da wani yaya? Allah ya sauke. قال أبو الدرداء قدمت اثنين. Abu Darda ya ce annabi ya Rasulullahi na gabatar da yara biyu, ni kam na binne guda biyu. Sai manzo Allah ya ce to wasnaini, hadda wanda ƴaƴansa biyu ma suka mutu, suka riga shi mutuwa suna ƙanana, shi ma ɗan aljanna ne. Qala Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra'i, Ubay dan Ka'ab shugaban makaranta Qur'ani, ya ce ni ma ya Rasulullahi qaddamtu wahidan, ni kuma ɗaya na binne. Manzo Allah ya ce wa wahidan walakinna dhalika fi awwali sadmatin, hadda mai ɗa ɗaya, amma wannan mai ɗa ɗaya zai samu falalar gidan aljanna ne in farkon da masifar ta same shi aka ba shi labarin mutum ya ce alhamdulillah na yi haƙuri. Banda wanda sai bayan kwana uku ya tabbatar abun ya wuce shine zai ce ya yi haƙuri. Amma kai ne wani ya zo ya zabga maka mari, fau me na maka? Ya ce haka kawai na rena ka ne. Sai ka ce alhamdulillah na yi haƙuri. Innama sabru inda sadamatil ula. Amma ya zuba ma mari, wallahi sai na rama, ka naɗe za ka rama, ana riƙe ka, ka yi haƙuri, ka ce ba uban da ya isa ya hana na rama. Aka yi ta rikici, aka ɗauke ka aka kai ka ƙarshen layi, ka daɗa dawowa, ka can bayan wani lokaci da aka baka ruwan sha na sanyi ka sha, ka ce to amma dai a gaya mai kai ya saki. A ina ina innama sabru inda sadamatil ula. Dukan farko shine sadma, kudu sai kai haƙuri. Muje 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 muje. Wa an Wakiya qala kana li Ibrahim al-Harbi ibnun wa kana lahu asharatu hasana qad hafiza al-Qur'an wa tafaqaha min al-fiqh wal hadith shay'an kaseeran famata. Ku riƙe sunansa Ibrahim al-Harbi. Ibrahimu al-Harbi yana da yaro shekararsa 10, ya haddace Qur'ani, ya yi ilimin fiqh da na hadisi, ya tara karatu mai yawa cikin ilimin hadisi da fiqh da Qur'ani. Kawai yaro nan sai ya faɗi ya mutu. Dan gidan wa? Ibrahimul Harbi. Ku yanzu ina mura ku kama ruwan sanyi. Riƙe nan. Ina ɗauka ma wani shayi ne wallahi har da na ɗora hannu na aka yi, ashe ruwan sanyi fa guba ne. Shi yasa 'yan China suka bi ku lafiya, suka bi ku daɗewa. Da wahala kaga ɗan China yana wannan tarin na kwaf kwaf, saboda shi kullum ruwan zafi yake sha. Idan kana son kai lafiya, ka yawaita shan ruwan zafi. Wannan ku riƙe shi bonus ne a tsakiyar karatu. Wallahi ko abinci ka sha, kamar a kawo maka ruwan sanyi nan, to a sama ruwan ɗan zafi, ɗan warm water mai ɗan ɗumi ka sha.
Za ka daɗe ba ka yi ciwo ba wallahi. Su a hotel hotel ɗinsu, ko manyan ƙasashe ka je da manyan hotel na duniya, ba yadda za a yi ka ci abinci wai a kawo maka wai ruwan sanyi, ba a yi. Ce no, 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 no. Wani ɗan Najeriya ne ya je wani babban hotel, aka kawo mai abinci, ya ci ya ci, sai ya ce water. A cewa water, sai an ɗan kawo mai ɗan ruwa ɗan kofi ƙarami, yana taɓa kuma sai ga yana tiriri. Ya ce water, cold water. Suka ce no, no, no. Bature ya ce it's not good, it's not good. Ka ci maiƙo, ka ci maiƙo, ka ci maiƙo, ka ɗauko ruwan ƙanƙara ka buga, daskarewa zai yi toshe maka hanyoyin jininka, sai hawan jini, sai ciwon zuciya, sai kaza. Kaga mutum yana ta ƙiba yana kumbura a banza. Wallahi I'm telling you. Inda da baku wata fa'idar, duk wanda yake so ya samu lafiya mai kyau, lafiyar ciki, maganin ciwon suga, maganin hawan jini, maganin heart attack, maganin kullun da safe idan ka tashi ko da asuba in ka tashi, zama ina irin robar ruwa faro wata ɗin nan ɗan ƙaramin, to mataka ta sa ma ɗan ruwan zafi ko a flask ɗinka in baka da mata mai ɗan ɗumi, ka rufe ido ka ɗaga ka shanye shi gaba ɗaya, ya zama shine na farko. Wallahi daɗewa za ka yi baka san wani abu na ciwon ciki ko wani abu yana aiki so cututtukan da yake magani bila adadin. Ka gani nan kullum sai na sha, in ka ga ban sha ba kai ko azumi zan yi ƙarfe 3 nan daman a gefen filo na dama akwai wannan ruwan zafi. Wannan harkar tamu ai sai da lafiya. Wannan muran ma da kuka ji ba ta ruwan sanyi ba ne, tsautsayi ne wallahi ya sa na buɗe window an yi ɗan sanyi na je na kamo muran nan wallahi, amma ina nan ina yaƙi da ita. In Allah ya hore mini zan samu zabbi ne lafiyayyu da zakaru, in je in barje su zuba su a tukunya, a zuba musu citta kawai, in ce ku manta da su. Bayan awa 2 a kamun labarin zabbin nan ka gani. In sallami yara su tafi makaranta, in zuba kayana ka gani, in fasa ƙashi, in sha romo, na tashi ne sallah walaha na fita. In yamma ta yi sai dai ka ga ina kada gumi kawai. Haka ake yi, duk wanda ya samu kuɗi ya ci ya more. Ni ma cewa ne in Allah ya sa na samu, in dai na samu to zan yi insha Allah. Ai kar ka yadda kai nesa da zabuwa in kana raye da kaza. Har yawan bakin ka ya tsinke ko. Kana ɗan Najeriya kaza kamar yadda ka ji labarin ta yi. Ku dawo kan isar. Ibrahim al-Harbi yana da yaro ya haddace Qur'ani, ya karanta hadisi da fiqhu, ilimi mai yawa. Kawai yaro sai faɗi ya mutu. Imam Wakiya ya ce faji'tu wa azihi, sai gashi na zo ina mai ta'aziya. Qala li kuntu ashtahi maut ibni. Ibrahim al-Harbi sai yake cewa Wakiya, ka zo min ta'aziya, ni da dama ina sha'awar ɗana ya mutu. Imanin mu malam mataki mataki ne. Wani abun sai dai ka ji ka ce Ta'aziya Waki'u ya zo masa ya ce ka zo min ta'aziya, ni da daman ina sha'awa ina fatan ɗan ya mutu. To wannan wani irin karatu ne wannan, yana buƙatar fashin baƙi. Bari ka ji abin da ya faru. Ya ce kuntu ashtahi mauta ibni hada. Qultu ya aba ishaq, Imam Waki ya ce da shi ya aba ishaq, alkunyarsa ne, anta alimu duniya, kai ba malami ne na duniya, taqulu mithla hada, kana faɗan irin wannan maganar? Ya za ka rinka faɗan wannan magana haka? Ya ce qad anjaba wa hafiza alqur'ana wa tafaqqaha alfiqha wal haditha. Qala na'am.
Ko qad unjiba, an haifi yaro ya haddace Qur'ani, ya iya hadisi, ya iya fiqhu, ya samu ilimi mai yawa. Uban ya ce ƙwarai, ina so ya mutu. Laifi ya maka? A'a. Sai ya ce abin da ya faru, ra'aitu fil manami ka anna al-qiyamata qad qamat. A bacci ne na gani kamar gashi an tada kiyama. Ka anna sibyanan fi aidihim qilalu ma, kamar ga wasu yara ƙanana da tulu-tulu na ruwa. Qilal jam'i ne na kulla, idza balagha al-ma'u kullataini lam yahmil al-khabas. Qilal kamar tulaye ne, aka ce qilalu hajar, wani wuri ne a kusa da Madina da ake ɗebo ruwa a tulaye ana kawowa. Yace na ga yara a hannunsa akwai tulu-tulu na ruwa, yastaqbiluna nasa, suna fuskantar mutane, yasqunahum, suna shayar da su. Wa kana al-yawm yawm har shadid, a ranar rana ne mai tsananin zafi, shadidul harruhu. Kala sai Ibrahim al-Harbi ya ce fa qultu li ahadihim asqini min hadha al-ma. Kai yaro, ba ni ruwan nan in sha, duk a mafarki ne kuma a kiyama wai, ba ni ruwa in sha, shayar da ni. Kala fa nazara ilayya, ya ce yaron sai ya kalle ni, wa qala laysa anta abi, sai ce kai ba babana ba. Yaro ya ce masa me? Laysa anta abi, kai ba babana ba ne, ya za ka ce baka ruwa? Fa qultu wa man antum? Ibrahim al-Harbi ya ce ku waɗannan 'yan yara su waye ku? Qala nahnu as-sibyan alladhina mitna fi al-islam. Sai yaran suka ce mu fa 'yan yara ne musulmi da muka mutu a cikin musulunci. Wa khallafna aba'ana, muka bar iyayenmu muna ƙanana, muka mutu muka bar iyayenmu a duniya. Nastaqbiluhum, Allah ya ba mu wannan ruwa ne a cikin tulaye, mu zauna mu jira su in sun zo mu tare su da wannan ruwa. Wa nasqiyahumul ma, ko fa nusqihimul ma, mu zo mu shayar da su ruwa. Iyayenmu muke jira, kai za ka ce in baka ruwa ni da kai ba babana ba ne? Ni babana nake jira ya zo kiyama in ba shi ruwa ya sha. Qala fa li hada tamannaytu mautahu, ya ce wa wakilu, wannan shi yasa kaga ina fatan yaron nan ya mutu ya riga ni shiga aljanna, ya ɗauki ruwa a tulu ya jira ni ran da na mutu ya tare ni. Assalam ya iman ya taqwa ya yi firi ya ba da ansa riba biyu ce. Ɗan in ya riga shi mutuwa damar yaro ne, kun san duk yaro yana ƙarƙashin kulawar Annabi Ibrahim ne. Yara aljanna suna aljanna Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim dattijo ne, annabi da Allah ke aljanna guda Allah ya haɗa mai duk yara ƙanana suka mutu kafin su balaga. Ke bai damuwa da yaron ka ya mutu kuma ya alal islam, yana zuwa masallaci da shi, yana sallah, ya iya addu'a, yana zuwa islamiyya, ya faɗi ya mutu. Kawai ke ta addu'a ka ce Allah ya kai shi ƙarƙashin Annabi Ibrahim. Ka ji wannan? Mu je gaba. روى مسلم عن أبي حسان قال قلت لأبي هريرة رضي الله عنه حدثنا بحديث تطيب به أنفسنا عن موتانا. Hassan, Abi Hassan ya ce wa Abu Hurairah da Allah ka karantar da mu wani hadisin da za mu ji daɗi kamar da rarrashi akan mamatan mu da suka riga mu. Kala na sai Abu Hurairah ya ce ba komai, saurara. Sigaruhum da'alisul janna.
Yaran ku ƙanana da suka riga ku mutuwa, da'amisul janna, da'amis jam'i ne na du'amus. Abin da ake nufi da du'amus, wato ‘yan ƙananan ‘yan aljanna shine du'amus. Yaran ku da suka riga ku mutuwa kafin ku, suna musulunci, suna ƙanana, to su ne yaran ‘yan aljanna. Ya talaqqa ahaduhum abahu, ɗayansu zai gamu da ubansa, aw qala abawaihi, zai haɗu da iyayensa biyu. Yaro ƙarami da uban ya mutu ko uwar ta mutu, idan uban ya biyo shi zai tarar da shi a aljanna. In ya gan shi sai ya riƙe rigarsa, wa ya'khudhu bi thawbayhi, sai ya riƙe kayan shi. Kamar ya riƙe kayan shi, ya ga abin farin ciki. Aw qala bi yadi, ko ya riƙe hannun uban. Fala yantahi hatta yudkhilahu aljanna. Yaro nan bai zai tsaya ba sai ya kai ubansa har gidan aljanna. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Ɗanka ƙarami ɗaya, biyu, uku suka mutu, shi ne zai riƙe ka ya tsunduma ka aljanna, albarkacin ka haƙurin da kai akan jarrabawa da ɗanka ya mutu. Da haka ku tausaya wa waɗanda aka yi musu mutuwa, musamman ƙananan yara. وعن مالك بن دينار رحمه الله تعالى قال: كنت في أول أمري مكبا على اللهو وشرب الخمر. Don Allah ina so ku ji wannan kissa, tana da ban tausayi da ban mamaki. Ku riƙe sunan mutumin Malik ibn Dinar, shi ya ruwaito, Allah ya masa rahama. Yace da ni ina yaro, ina ƙarami na, farkon al'amari na, na kafu na tsayu akan shan giya, wasa. Yace fashtaraitu jariyatan wa tasarraitu biha. An na girma na sai baiwa, nake banta da ita. Waladat li bintan, ta haifa min yar yarinya karama. Fa ahbabtuha hubban shadidan, na so wannan yarinya so mai tsanani. Ila an dabbat wa mashat, sai da yarinya ta girma kuma ta fara tafiya. Fa kuntu idza jalastu li shurbil khamri, bai fa daina shan giya ba har yayi auren, har ya haihu. Yace idan na zauna don shan giya, ja'at wa jazabatni alayhi, yarinyar nan sai ta zo kamar da wasa, sai ta kama ni, sai ta ja ni, in ta ja ni sai ta ja ni akan giya, sai giyar ta zube. Fa ahraqatu, ta zubar da giyan baina yadayya, a gabana. Falamma balagat min al-umri sanataini, yarinya tana nan da ta kai shekara 2, matar sai ta mutu. Fa akmadani huznuha, na shiga bakin ciki da damuwa, kamadan ba'idan, kamadan, bakin ciki sosai ya lulluɓe shi. Qala falamma kana lailatun nisfi min sha'ban, ana nan daren rabin sha'ban ya zo, wa ana samilun ko sumulun, samilun, ya ce ya sha giya yayi tatil, yana buge, shine samil min al-khamr. Yace ya sha giya kawai sai bacci ya ɗauke shi. Fara'aitu fi nawmi, sai na gani a cikin bacci, ka annal qiyamata qad qamat. Ka san kana iya bacci ɗan minti 15, 20, sai a nuna maka tashi alƙiyama. Yace a wannan bacci kawai sai na ga kiyama ta tashi. Wa kharajtu min qabri, na fito daga kabari na. Wa idha bi taninin, tanin, tanin, sai ga wani maciji ko macijiya, shine tanin.
Hatta bi ani yana bina, yuridu akli, yana so ya cinye ni ko ya cije ni. Malam ya ce wa taninu alhayyatu al'azima, babban maciji shine at-taninu a larabci. Qala, duk ba cikin mafarki kuma an nuna masa kiyama. Fa harabtu, sai na ruga da gudu, min na guje shi. Tabi'ani, maciji da ya tabi. Wasara kullama asra'tu yahra'u khalfi. Duk lokacin da na yi sauri, in na duba bayana sai in ga macijin nan yana ta sauri yana biyo ni. Wa ana khaifun minhu, ni kuma ina jin tsoron macijin. Umartu fi tariqi ala shaykhin naqi siya. A hanya ta da nake wucewa, duk wani amfani ko duk a kiyama ne. Yace sai ya zo wucewa ta wajen wani malami mai tsafta, kayansa da tsafta, dattijo, shine shaykh a nan. Da'if, amma mai rauni ne, tsoho mai rauni shine shaykh a nan, ba na malami ba. Tsoho ga kyakkyawan tufafi amma ya yi rauni, ya yi nafas. Fakultu ya shaykh, sai na ce ya kai wannan dattijo, billahi ajurni min hada tanin, don Allah ka kare ni, ka tsare ni daga wannan tanin. Me tanin? Babban maciji. Alladhi yuridu akli, wanda yake so ya cije ni ko ya cinye ni, wa ilaki, ya halakar da ni. Fa qala ya waladi, sai tsohon ne ya ce ya kai dana, ana shekul kabir, ba ka ganin ni tsoho ne mai yawan shekaru, na ni ina baka da maciji. Wa hadha aqwa minni, wannan macijin ai ya fi ƙarfi na, ni ma gudu zan yi na gan shi. Wala taqata li bihi, ni ban isa in yi da shi ba. Walakin mudi wa asri, ruga da gudu ka tafi kawai. Wala Allah an yunjika minhu, Allah ya iya kuɓutar da kai daga wannan tanini. Qala fa asra'tu fil harabi, na yi ta sauri ina guduwa. Wa huwa wara'i, maciji dai yana bayana yana tabina. Fa ashraftu ala tabaqatin nar, ya ce ina cikin gudu ba sai na hango gidan wuta ma mataki mataki, ɗabaka ɗabaka. Wa hiya tafuru, wuta tana ta ruruwa, shine tafur. Fa kittu an ahwiya fiha, sauran iris in fada cikin ta, kamar in fada. Wa idza qa'ilun yaqulu lasta min ahli, sai ga wani yana cewa kai ba ka cikin mutane na. Yayi kamar zai fada wutar, sai ji wani ya ce kai kar ka shiga, baka cikin ɗan wuta. Faraja'tu hariban, na dawo da gudu kuma. Wattanilu fi asari, maciji fa yana ta bina. Fa ashraftu ala jabalin, na fuskanci wani dutse mustanir mai haske. Wa fihi taqatun wa alaiha abwab, akwai ɗakuna da gine-gine kewayayyu da ƙofofi, wa sutur da labulai, jami'in labulai. Wa ina bi qa'ilin yaqulu adriku hadha al-ba'is, sai ga wani mai faɗa yana cewa ku maza ku riski wannan wanda ya ɗauke tsammani, qabla an yudrikahu aduwwuhu, kafin makiyin sai riske shi, ku taro shi, makiyin sai na bin sa. Fatahtu al-abwaba, na je na buɗe wannan ƙofofi na wannan wuri. Wa rafa'atu sutura, na daga labulai. Wa ashraqtu ko wa ashraqat alayya minha atfal, sai ga wasu ‘yan yara sun leko ne daga wannan ɗaki, daga wannan ɗaka. Bi wujuhin kal akmari, da fuskoki kamar watanni, wata haske, yara. Jama'a, wannan mutum a kiyama ne aka nuna masa kuma a mafarki. Ya ce wa idan da ci ba sai ga wannan ƴar yarinya tawa da tun shekara 2, sai na ganta a cikinsu a wannan ɗaki da na buɗe na ɗaga labule da yara masu farin fuska haske. Kullum sai na hango yata tana tare da su. Falamma ra'atni, tana kallo na, nazalat ila kiffatin min nurin, sai gashi ta sauko a cikin wani tafi na haske. Tana gani na sai ga wani haske ya zo ta zo. Wa darabat bi yadiha al-yumna ila at-tanini Ta ɗauki hannunta na dama ta daki macijin nan, ita wannan yattawa mai hana ni shan giya tana zubar da giyan nan. Ta doki maciji, walla hariban, sai macijin nan ya juyo ya ta gudu, ya ta gudu, ya ta gudu. Wajalastu fi hijri, wajalasat kai, ba jalastu ba, jalasat, sai ta zauna akan cinyata. Faqalat ya abati, sai ta ce ya babana, kawai sai ta karanta wannan ayar: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai yi ba zukatansu samu tsoron Allah da ambatan Allah da abin da Allah ya saukar da gaskiya. Yanzu ba har yanzu ba za ka daina shan giya ba, yanzu ba har yanzu ba za ka daina wasanni ba. Wannan fa ƴarsa gawa da ta riga shi mutuwa ne ta yi masa wannan hidima, kuma ta nuna masa Allah ya ta nuna masa duk da zai sha giya yarinyar sai ta zo tana rarrafe sai ta zubar da giya. Fa qultu ya bunayya antum ta'rifuna al-Qur'an, duk a cikin kiyama sai ce ya ke yata, yau kuna ma ƴan yara a gidan aljanna kun san Qur'ani? Qalat nahnu a'lamu bihi minkum. Yarinya ta ce tab, mu ƴan aljanna ai mun fi ku sanin Qur'ani. Qultu ya bunayya, ce ya ƴar yata, ma tasna'una hahuna, sai ce me kuke yi a nan? Qalat nahnu man mata min atfal muslimin, sai ta ce ai mu da ka gan mu a nan mu ne ƴan yara cikin ƙananan yara cikin musulmi, ƴaƴan musulmi da muka mutu. Uskinna hahuna, an zaunar da mu a nan ila yawmil qiyamati, har ranar tashin alƙiyama. Nantazirukum taqdumuna alayha, muna jiran ku ku iyayenmu ku zo ku same mu. Fa qultu ya bunayya, ya ce ya ke yata, ma hada tanidu alladhi yudariduni, ya ke yata, wai meye wancan macijin da ya tabi na da gudu, wa yuridu ihlaki, yana so ya halakar da ni. Qalat ya abati dhalika amaluka su. Sai yan nan ta ce ya kai babana, ai wannan macijin wannan mummunan aikin da kake aikatawa ne, wasannin banza da shaye-shayen giya da kake da neman mata ko kuma wani abu makamancin wannan. Ya ce ta ce kawaita ku ka ƙarfafe shi, munin aikin ka ne kai ka ciyar da shi har ya zama babban maciji. Abinda ake so a nuna maka, duk wanda yake aikata zunubi za a maida mai zunubinsa kamar ƙaton maciji, sai ya bi shi ya halakar da shi a kiyama. Tsoratar da kai, kai ka ƙarfafe shi, fa arada ihlaka, ka yi sun halakar da kai. Fa qultu, sai na ce, wa man zalika shaykhu dhaif, wancan tsoho da na gan shi mai rauni a yafuce, alladhi ra'aytuhu, wanda na gan shi, waye shi? Qala zalika amaluka salih. Tace ayya, ai wancan tsoho kuma shine kyakkyawan aikin ka ai. Adabtahu, wanda ka raunana shi, ba sallah mai yawa, ba zikiri mai yawa, ba azumin nafila, ba karatun Qur'ani, ba abin kirki. Kai ka kashe kanka da kace ya zo ya taimake ka, ya ce bai da ƙarfi, maciji ya fi ƙarfinsa. Yana so ya nuna maka shine kyakkyawan aikinka, kuma bai da ƙarfi, mummunan aikinka ya fi shi ƙarfi, bai sai ya ja da shi ba. Shi ne sakayya hisabin wanda ya ta aikata munanan ayyuka, ya je ya gina wa kansa sharri. Dan aikin naka na ƙwarai da kake bai sai muƙawama ya ci karo da mummunan aikin ka ba. Hatta lam yakul lahu taqa bi amalika su, bai sai ya ja da mummunan aikin ka ba. Fatub ila Allah, ka tuba zuwa ga Allah ya kai baba. Wala takun min al-halikina, kar ka zama cikin halakakku. Qala thumma irtafa'at anni, ya ce kawai sai yarinyar da ta tashi ta tabanni. Wasu ce kansu kawai sai na farka daga bacci. Mala ashe bacci yake. Ashe Allah yana iya zaɓen wasu mutane ya nuna musu alƙiyama. Yace ina farkawa na kama istighfari, fa tubtu ila Allah. Nace na daina shan giya, na daina wasanni, na daina dukkan abubuwa na banza, na daina yi. Min sa'ati Imam Az-Zahabi Wannan littafi ya ce fanzur rahimakallah, ka duba Allah ya maka rahama ya kai ɗan uwa mai jin wannan karatu, ila barakacin zurriya, ya zuwa ga albarkar zuriya. Ina wanda idan an haifa masa ya mace yake bakin ciki, ina wanda yake faɗa da matarsa saboda ta haifa masa ‘ya'ya mata, ta ji albarkacin ‘ya'ya mata. Idan matu sigara ne sun mutu suna yara, zukuran kanu au inatha, maza suke ko mata. Wa inna ma yahsulu lil walidaini naf'a bihima fil akhirah, lalle iyaye suna samun amfani da 'ya'yansu a lahira idan sabaru, in sun yi haƙuri wa ta samu suka nemi lada, wa qalu alhamdulillah, in aka musu mutuwa su ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yahsulu lahum ma wa'ada Allah ta'ala, sai Allah ya ba su abin da ya musu alƙawari. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ay nahnu wa amwaluna yasna'u bina ma yasha. Malam ya ce ku sani da mu da dukiyarmu, wallahi Allah zai yi abin da ya ga dama da mu ne a kiyama. Wa inna ilaihi raji'una, kuma lalle gare shi muke komawa. Iqrarun bil halaki wal fana, dan mu tabbatar da halaka da kuma ƙarewa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai wata na gaba insha Allah sai mu ƙarasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.